Ni ɗan jam'iyyar APC ne, amma wanda ke cikin haɗaka ta ADC. Kamar yadda muka sani, jam'iyyar ADC tana haɗaka domin canza wasu abubuwa da ke tafiya a ƙasa ba daidai ba. Kuma wannan na ziyarce su ne saboda abin da ya same mu, don ba ya same su ba, ya same mu na ibtila'i na rashin tsaro. An kashe mutane, sun rasa lafiya, sun rasa dukiya. Na jajanta musu. Ina da damuwa matuƙa akan yadda gwamnatoci suke mu'amala da wannan matsalar tsaron. Sai in ga gwamnatin tarayya tana son ta ɗauki hannunta, gwamnatin jiha ita ma tana son ta ce ba laifinta ba ne. A dukkan inda na je na faɗi matsayata. Ni ina ganin dukkan waɗannan gwamnatocin da ta tarayya da ta jiha ba su yi abin da ya kamata ba har yanzu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manyan shugabanni da muke zaune da su a wannan wurin, waɗanda dukansu suna da alaƙa da tafiyar mu ta Baiwa Foundation, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na kira wannan taron ne na 'yan jarida a wannan ranar ta Lahadi, 5 ga watan 10, shekara ta 2025, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447, domin in samar da bayanai na tambayoyi da nake karɓa daga ɗaiɗaikun mutane a matsayin ni kaina, Dr. Mika'ilu Barau Talatan Mafara, da kuma tambayoyin da waɗanda suka yarda da yadda muke kallon siyasa da al'amuran yau da kullum suke tambaya. Tambayar da aka fi tafi zo min ita ce ta a wane fati nake a halin yanzu, saboda abin da ake gani yana kai komo. Amsa ta ga wannan takaitata ce: ni ɗan jam'iyyar APC ne, amma wanda ke cikin haɗaka ta ADC. Kamar yadda muka sani, jam'iyyar ADC tana haɗaka domin canza wasu abubuwa da ke tafiya a ƙasa ba daidai ba. Kuma wannan haɗakar ta ɗauko daga jam'iyyu daban-daban. Muna ganin 'yan jam'iyyar PDP a cikin haɗakar ADC, muna ganin na SDP a cikin haɗakar ADC. To ni ɗan APC ne wanda ke cikin haɗaka ta ADC. So a taƙaice wannan kenan. Abu na biyu, idan za a iya bari in ƙare dukkan bayanin, shi ne wannan shigowar da muka yi, muka zagaye a cikin al'ummarmu, musamman a ƙaramar hukumar Talatan Mafara, wanda mun je a ƙauyuka musamman na kudancin Mafara. Na san shi ma ana tambaya ta cewa menene manufar wannan zagayen, saboda na san ba kowa ya sami bayanin da nake yi ba a lokacin da nake waɗannan ziyarar ba. A taƙaice, dukkan garin da na ziyarta, na ziyarci gari bakwai a ƙaramar hukumar Talatan Mafara, mafi yawa kudancinta: Jangebe, Kagara, Murai, Garbadu, Sauna, Mirkidi, Ruwan Ɓore. Na ziyarce su ne saboda abin da ya same mu, don ba ya same su ba, ya same mu na ibtila'i na rashin tsaro. An kashe mutane, sun rasa lafiya, sun rasa dukiya. Na jajanta musu. Ina da damuwa matuƙa akan yadda gwamnatoci suke mu'amala da wannan matsalar tsaron.
Sai in ga gwamnatin tarayya tana son ta ɗauki hannunta, gwamnatin jiha ita ma tana son ta ce ba laifinta ba ne. Dukkan inda na je na faɗi matsayata. Ni ina ganin dukkan waɗannan gwamnatocin da ta tarayya da ta jiha ba su yi abin da ya kamata ba har yanzu. Suna ita sun yi wani abu amma ba su yi abin da ya kamata ba. Abin da talaka yake son ya gani shine ya samu tsaro, ya samu zaman lafiya, kuma ya buwaye shi. So waɗannan gwamnatocin kuma su ke da haƙƙin samar da wannan. Idan an ce gwamnatin tarayya ita ke da haƙƙin samar da sojoji, so ina kira da babbar murya akan a samar da su isassu domin su samar da tsaro. Idan an ce gwamnatin jiha ba ta da sojoji, ba ta da 'yan sanda, amma tana da dukiyar al'umma da ake bata, ina kira ga gwamnatin jiha akan cewa idan aka samu iftila'i na rashin tsaro, a jajanta mutane, sannan a taimaka musu. Duk wanda irin wannan abin ya sama yana neman taimako, kuma mun san cewa gwamnatin jiha ta samu maƙudan kuɗi waɗanda ba taɓa samun irinsu ba. Ya kamata a rinƙa kula da 'yan gudun hijira a ko'ina suke, a taimaka musu, a daina bari suna garari cikin garuruwa, har ilimi da lafiya ya ƙoƙarin samun musu. Wannan kenan. Abu na ƙarshe, ita jam'iyyar haɗaka wadda muke kallo ta ADC tana cikin ita ma ɗan nata rabuwar kai. A ɓangarora sun taso, na shigo a nan Gusau domin in ga dukkan ɓangaroran domin haɗa kansu. Kafin wannan taron aƙalla na haɗu da ɓangare uku na ita wannan jam'iyyar haɗaka ta ADC. Kuma gaskiya na ji daɗi sosai da irin goyon bayan da suka bani, kuma ina ganin cewa insha Allahu idan mun ci gaba da haka to za mu gina ita wannan haɗakar har ta yi amfanin da ake son ta yi. Saboda amfaninta shine idan aka samu jam'iyya guda biyu kawai to sai su riƙa wasa da hankalin mutane. Kamar yadda muke gani a cikin wannan mu'amalar ta tsaro, wannan ya ce ba shi ba ne, wannan ya ce ba shi ba ne. To idan aka samu ta uku, kun san ko a zama na gida ko ƙila an ce kiyoshi biyu ne, to ƙila an ƙara ta uku mai nagarta, to ƙila ta daidaita abun. So muna shi yasa muke fatan haɗa ADC ta ɗauko daga ko'ina, ta ɗauko mafi kyawun kowane ɓangare domin ga cewa mun yi haɗi wanda zai iya zama shine haɗi na mafita ga al'ummarmu. Daga cikin ƙarshen ƙarshe abin da ya sa na kira online media waɗanda an na Zamfara kawai shine na sai in ga shugabanni sun himayar ma gidajen jarida na wajen jiha sun yi ba su muhimmanci. So wannan ba wai matsala ba ce kawai ga su gidajen jarida ɗin ba, a'a, matsala ce ga al'umma. Abin da wannan ke nunawa shine saƙonsu ba ga al'ummar da suke mulki suke son isar da shi ba, ga al'ummar da an waje shi ya fi damunsu. So wannan yasa na ce a wannan tattaunawa da zan yi zan mai da hankali gare ku a gidajen media na online waɗanda ke cikin jihar Zamfara, domin ku ke isar da saƙo ga al'umma ta jihar Zamfara. Ina godiya da kuka sami dama kuka zo domin wannan briefing, sannan ina maraba da dukkan tambayar da kuke tunanin ku tambaye ni. Na'am.
Kusan ka bayyana cewa kana da alaƙa da jam'iyyar haɗaka ta ADC, wanda kuma ka ce kai cikakken ɗan APC ne. A kuma kamar da ka bayyana mana nan cewa a ita jam'iyyar haɗaka ta ADC ita kanta akwai rarrabuwar juna. Wani zai ce akwai wani abu matsala da gani a cikin APC wadda ita ta koro ka kana son kila ka shiga ADC kuma can ma kuma ga matsala, ya abin zai kasance?
Yawa, to ni dai na farko ban ce cikakken ɗan APC nake ba, na ce ɗan APC nake. Ɗan APC nake, amma akwai abubuwa da yawa da ban gamsu da su ba. Sannan sai na ga 'yan uwana 'yan siyasa su ma da ke cikin wasu jam'iyyu a PDP da SDP da sauransu, waɗanda su ma ba su gamsu da abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar su. Misali 'yan PDP suna ganin abin da Wike ke yi wanda bai dace ba na ɓata jam'iyyar, suna neman mafita. So ni a matsayin ɗan APC, Akwai shirye-shirye na gwamnati waɗanda ina ganin cewa suna da gyara kuma sun kawo ma Najeriya wahala. Cire tallafin mai a kai tsaye ba tare da wani tunani ba, ba tare da shawara ba, ya kawo ma 'yan Najeriya mummunan wahala. Na ga yadda mutane suka talauce, masu arziki suka koma mabarata saboda wannan. An yi mana alƙawalin tsaro a APC a Zamfara, ba mu ga wannan ba. Har yanzu al'ummarmu, na shiga ɗaya daga cikin garuruwan, suka ce mutum an kashe masa ya kai 45, kuma su ba su taɓa ganin wa wani jami'in tsaro ko wani alamun shi a cikin al'ummar ba. Idan muka dubi PDP a jihata, in ita za a dibi ko a matsayin zaɓi, sai in ga cewa su kuma sun ƙi jajantawa, sun ƙi tausayawa. A cikin dai wannan al'ummar da na je, wani ya ce an kashe masa mutum 45, amma ba a taɓa zuwa aka yi musu jaji ba. Wannan rashin imani ne, ba ma maganar kasawa ba. So ni ɗan APC nake wanda a halin yanzu bai gamsu da wasu abubuwa ba. Amma ba ka barin inda kake sai ka gina wani wuri. Shine muka haɗu dukkan waɗanda ba mu gamsu da abin da ke faruwa jam'iyyar ba domin mu gina ADC, mu gina jam'iyyar da za ta iya ceton 'yan Najeriya. Amma a halin yanzu dai muna nan inda muke.
Mun tattauna da wasu 'yan ADC wanda suka bayyana mana cewa kusan wannan gamayya kowa ya tura wakili ne. PDP ta tura, APC ta tura, a ƙananan jam'iyyu sun tura. Kai hakan na nuna cewa Sanata Marafa shi tura ka ADC domin kamar kaka gida?
Idan ka saurari ƙila hirar da aka yi da Sanata Marafa, wanda ni ban da gardama akan cewa mai gidana ne a na siyasa. Amma da haɗaka ta zo ta ADC, na fahimci yana jan ƙafa wurin shigarta, na ga cewa gaskiya ban iya jira. Na yi zabura na shiga cikin ADC saboda ina ganin cewa kamar akwai mafita ga al'umma cikin wannan jam'iyyar. Daga baya shi ma ya zo ya ce ya fita daga jam'iyyar APC. Kaji kuma ni na faɗa ma a wannan bayanin cewa ni ban fita a jam'iyyar APC ba. So ina jin waɗannan bayanan sun isa su ƙila baka ansa cewa tura ni aka yi ko ba tura ni aka yi ba. Amma dai in kana son ka ji a bakina, ni na tura kaina a jam'iyyar ADC. Kuma ina wakiltar kaina da jama'ata a cikin haɗakar ADC. Muna tattaunawa da jama'ar mu akan wannan, kuma ba mu bar jam'iyyar APC ba a halin yanzu.
Ya alaƙar ka take da shi Kabiru Marafa, kasancewar ya ayyana ficewa jam'iyyar APC?
A kusan in ce dai in Allah ya so har abada Sanata Marafa mai gidana ne. Ni ina son in nuna ma, in kawo canji a yanda ake mu'amala ta siyasa a jihar Zamfara. A ce duk sadda ka bar mutum bayan kun zama arziki ka koma wani wuri, a ce sai an yi cin mutunci. Ina ganin alaƙa ta siyasa daban, ta zamantakewa daban. A siyasance, na yi gabana na fara hulɗa irin ta jam'iyyar haɗakar ADC. A mu'amalance ina da kyakkyawar hulɗa da Sanata Marafa, kuma ina yin duk abin da ya kamata domin ɗorewarta. Kuma ya sani na shi bai da matsala da ni ta wannan ɓangaren. Muna son mu samar da wani kyakkyawan zubi ta yadda cin mutunci ba shi ne a hanya ta rabuwa a layin siyasa ba.
A babban abin da ke kawo cece-kuce musamman a siyasarka shine da ake ganin kana hulɗa da tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun da yaransa, wanda kusan duk abin da za ka aiwatar za ka ga akwai ɗaya ko biyu na yaransa kuma na kusa-kusa gare shi. Hakan na nufin cewa akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin ku?
A zaɓen 2023, 2023 wanda ya gudana, mai girma tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle ya ba ni matsayi na mai bai da shawara Kan kula da tsare-tsare na aikin zaɓe, kuma na iyayina wurin gudanar da wannan aikin. Wannan aikin ya sa na yi hulɗa da shi, kuma na fahimci musamman wasu ɗabi'u da ke gare shi waɗanda nake so. Yana da tausayi, yana da son gina matasa da ba su dama. Muna gani a halin yanzu babu ɓangaren siyasar da ya shigar da matasa aka suka sami mukamai masu muhimmanci kamar yadda ya yi a nashi ɓangaren a siyasance. Sannan da yana gwamna kuma na tsaya na dubi yadda ya ba matasa a makamai waɗanda har yanzu ina ganin ma cikin 'yan jarida ga akwai wasu daga cikinsu wanda wannan ya taimaka wurin ginuwarsu. So gaskiya sai na fahimci akwai abubuwa da yawa waɗanda nake sha'awa game da shi. Sannan kuma tun lokacin nan ni bai rihe min ƙofa ba. Idan na tashi taɓa shi ina samun shi kuma na yi magana ta wannan. So sannan ko lokacin da aka yi wannan APC ɗin, ka san gida-gida ne. To amma sai na fahimci 'yan ɓangaren Matawalle ba su da wani zahin rai game da mu 'yan ɓangaren Sanata Marafa. Ban taɓa ganin sun nuna mana wani bambanci ba. Mun yi aiki da su a matsayin kwamiti da sauransu, a saɓanin wasu ɓangarorin irin wannan. Sau ni da wannan na ga ce na ginu da kyakkyawar hulɗa da shi da kuma mafi yawan mabiyan shi, ta yadda duk da ina da wasu ra'ayoyina na siyasa bai sa muka bambanta ba.
A kusan al'ummar jihar Zamfara suna ganin cewa kamar ka zunguro a sama da kara, domin a shekarun baya ka yi takarar ɗan majalisa na tarayya, yanzu kuma sai ka ce za ka yi takarar sanata. Kuma idan mun ka diba sanata mai ci a yanzu a yankin, kusan ba a Zamfara ba, a Najeriya ma ana jin tsoron karawa da shi. Kai me ja hankalinka na ka fito ka tunkare shi kai tsaye?
Mutane suka yi kira a can baya suka ce a yi takara, wadda ni har aka yi kiran aka ƙare ban ɗauki wata matsaya a kanta ba. A halin yanzu mutane na kira na mu fito takara ta sanata a Zamfara ta Yamma, wanda ba ka mutane su yi kira, kuma suna da dalilin da yasa suke kiran. Sannan ni in ce zan yi ko ba zan yi ba, wannan yana da lokaci. Amma maganar cewa ana iya karo da wani ko ba a iyawa, wata lokaci idan mutane suka yi wannan maganar sai in kama tambayar shin sun koyi karatun allo ko sukan je wajen sauran tafsiri da wa'azi da ake yi, sun taɓa jin cewa an aiko Annabi Musa, wanda ko da aka aiko shi ana yanke al'ummar shi a cikin a ƙasar Fir'auna saboda ɗaya kada ya tashi, amma Allah ya kawo shi a cikin gidan Fir'auna ya tashi a ciki, ya zo ya fara yi ma Fir'auna wa'azi yana ce mishi ba kai ne Allah ba, kuma ya rasa yadda zai yi da shi, kuma Allah ya kawo a ƙarshen wannan Allah ya tabbatar da abin da Annabi Musa ya zo da shi. Suna diba tarihi ma na annabin ƙarshe sallallahu alaihi wasallam, da ya zo ana ganin shi maraye ba uwa ba uba, sannan yana cikin lokacin da yake matuƙar neman taimako ma Allah ya ɗauke masu taimakon matar shi Khadija da kawun shi Abu Talib, duka har ya kira wannan shekarar baƙin ciki. Aka yi ƙoƙarin a kai mai hari, aka sa ya hijira ya bar gari, aka yi ƙoƙarin kai mai hari inda ma ya je hijirar, amma wannan Allah bai hana ya tabbatar da abin da yake son ya yi ba. Tarihin musulunci irin nasu Shehu Ɗan Fodiyo da yadda suka zo ana ganin su baƙi suka tabbatar da daula ta musulunci. Tarihi na waɗanda ba musulmi ba irin su Nelson Mandela, waɗanda suka zo ana danniya ta baƙar fata, suka zo suka kawo canji wanda ana ganin cewa ba a taɓa samun irin shi. Tarihi irin na su Obama, wanda ba a taɓa tunanin a samu shugaban ƙasa baƙar fata ba saboda ana ganin ba kowa ba ne, kuma nan gabanmu ya faru. So ina ganin duk masu maganar cewa Wai wani wanda za a ja da shi kamar ba iyawa. Ina jin ya kamata su koma layin karatunsu ko na addini ko kuma na zamani, saboda tarihi cike yake da misalai na irin waɗanda ana ganin ba su iyawa amma kuma su iya. To balle kuma dai gaskiya ga iya baiwa ta Allah da ya muna, ba mu da komi illa mu gode mashi. Muna son ko da a auna mutum ya tsaya ya ɗauki takarda da biro ya rinƙa rubuta, ya ce wannan yana da kaza, ya ce wannan yana da kaza, wannan bai da kaza, wannan bai da kaza. Mun tabbatar da mu ma sai an sami mu da wani abu wanda za a tabbata cewa lalle yana iya amfani wajen samun nasara. Matashi nake, sannan gwargwado Allah albarkace ni da dama ta shiga duniya da haɗuwa da mutane, da wanda aka sani da waɗanda ba a sani ba. A lokuta da dama muna danne ƙarhinmu da irin abun da muke iyawa. Saboda muna ganin cewa ba kowane lokaci ba ne a sai ka da ƙarfinka. An yi ma mota gudu na maneji na 200 ko 240, amma ba a ce dole sai ka kai 120 ba. So mun san manejin gudunmu, idan mun aje shi 50 kila wasu ke ganin cewa kamar ba za mu iya ba. To amma in Allah ya so, idan muka taka total ɗin za a gani. So ba mu da wani fargaba game da wannan.
Akwai wata gidauniya taka ta Baiwa Foundation, a wadda da dama mukan ga ana shiga lungu da saƙo na jihar Zamfara, inda ana ayyukan a taimakon al'umma da dai sauransu. Ita wannan gidauniya, menene maƙasudin ƙirƙira ta? Sannan kuma shin aikinta ya tsaya a garin Mafara ne kurum ko kuma Zamfara ta game baki ɗaya da baki da wasu jihohi?
Ita gidauniyar Baiwa Foundation for Human Development, kalmar baiwa tana nufin hitar da ajiyar da Allah ya yi cikin mutane. Kowane ɗan adam Allah ya wata ajiya cikin shi wadda za a fitar da ita. Shi yasa muka ɗauke ta a matsayin sunan foundation ɗin. To aka ce for human development domin ci gaban ɗan adam. Ɓangaren lafiya ne, ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro da sauransu. Hedikwatar ƙungiyar kam tana Talata Mafara, amma ayyukanta sun wuce garin Talata Mafara a halin yanzu. Muna iya da misalai na yadda suka haɗe gaba ɗaya ɓangaren jihar Zamfara. Ko a nan a garin Gusau, ina son in baka misali, kana iya tashi ka je nan ɗan Turai a secondary school, za ka iya isko library, ɗakin karatu na yara wanda Baiwa Foundation ta gyara shi. Babu littattafai ciki, aka zo babu kujeri, aka sa kujeri, aka sa littattafai a ciki. To a Talata Mafara kuma akwai ayyuka da aka yi kamar tallafa ma mata su yi karatu, a biya musu kuɗin makaranta su 40, da dukkan sauran irin waɗannan. Amma mahi girman aikin Baiwa shine wayar da kan jama'a. A wannan shekarar mun yi wayar da kai domin matasa a farkon Januwari, shine na farko namu. Kuma insha Allah duk shekara muna fatan mu ci gaba da wannan taron a watan Januwari. Abun wannan taron ya jawo matasa daga dukkan ɓangaren jihar Zamfara. A Talata Mafara aka yi shi, amma taro ne na jihar Zamfara gaba ɗaya. Mun yi magana akan muhimmancin dogaro da kai a wannan taron. Sannan mun yi magana akan muhimmancin tsare muhalli, a la'akari da yadda ake kashe wasu itatuwa masu muhimmanci. Dogaro da kai, wato an kashe zuciyar matasa kusan in ce na jihar Zamfara gaba ɗaya. Ta yadda matasa abin da suka yi tunani mi za a ba su. To muka tsaya muka lura da wannan, shi yasa muka yi wannan. Insha Allah a shekara mai zuwa muna fatan mu yi wannan akan matsalar shaye-shaye. So kuma irin wannan taron gaba ɗaya na jihar Zamfara ne. Amma sai dai saboda muhallin da muke da shi na wannan ya fi sauƙi a Talata Mafara, ɗakin taro da wasu shirye-shirye, sai dai waɗanda suka zo mu yi musu tanadin Wannan abubuwan da suka shahi zirga-zirgar su domin wannan. So wannan shine foundation na Baiwa da kuma ayyukan da take yi. Muna fatar ayyukan Baiwa Foundation insha Allahu sannu-sannu su wuce ma jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya.
Na Dakta, game da abin da ya shafi Baiwa Foundation, wannan ƙungiya da kake da shi, kuma sanin matsayinka da kake da shi yanzu, wanda kusan wasu sun sani wasu ba su sani ba. Matsayinka na mai ba da shawara akan ilimi a ofishin jakadancin a ƙasar Burtaniya da take nan Najeriya. Akwai matsala da muke fuskanta wanda ya shafi harkar bandit ɗin da ya shafi 'yan gudun hijira da suka baro garuruwansu. Wannan ya samu naƙasu ga ilimin 'ya'yansu da suke ta tangararo a ko'ina muna gani a jihar Zamfara. Shin akwai wani shiri da a wannan Baiwa Foundation take da shi da kuma matsayin da ake da shi na mai ba da shawara a kan abin da ya shafi ilimi a Shin akwai shiri da wannan Baiwa take da shi ga waɗannan 'ya'ya a jihar Zamfara, in ma sun samu ne da wannan zone naka da ka fito na North West?
Na'am, na fahimci ka.
Akwai wani shiri?
Muna dama ta aiki wadda kuma dama tana da alaƙa da ci gaban ɗan adam. Kuma akwai shiri na musamman wanda ni na san da zuwan shi, kuma na san ni na fara magana akan zuwan shi. Na san manufar shi. Babban manufar shi ne yaranmu da ke yawo a cikin garuruwa waɗanda sun baro ƙauyukansu saboda rashin tsaro, amma ba su samun ilimi, musamman karatu da rubutu. Wannan shirin zai zo ya taimaka musu. Ba zan so in yi bayani sosai akan wannan shirin ba, domin na san zai zo kuma za a gane shi insha Allah.
A lokaci ne na mallakar katin zaɓe da sabunta ta. Kowane ɗan siyasa yana buƙatar a ce ɗimbin magoya bayan da yake da su ya wayar da kansu. An samu sabon tsarurruka wanda hukumar zaɓe ta fitar, musamman a shafukan yanar gizo da kuma wasu ofisoshin su da buɗe. Shin ƙarƙashin wannan gidauniya ta Baiwa Foundation, kun yi nazarin ku ɗauki nauyin wani ɓangare don wayar da kan al'umma da ya kamata su mallaki katin zaɓe?
Abin da zan ce a nan shine katin zaɓe yana da matuƙar muhimmanci ga kowane ɗan ƙasa. Sannan ko ba canza wasu tsare-tsare ba, akwai matasa waɗanda ko da aka yi wancan zaɓen ba su kai shekarun zaɓe ba, 18, ƙila suna 16 ko 17, kai wani ma ko 15, ko da lokaci zai yi shi ya isa zaɓen. Ina amfani da wannan in kira da babban murya ga al'umma akan cewa mu je mu yi wannan katin zaɓen. Wanda ke buƙatar sabantawa ko gyara wani mahallin zaɓen, yana da matuƙar muhimmanci mu je mu yi shi, domin shi ne makaminmu da za mu amfani da shi domin kawo ci gaban ƙasa, domin samar da tsaro, domin samar da ilimi, domin samar da lafiya. A duk kururuwar da za ka yi a siyasance, idan ba ka da wannan katin zaɓen, ba ta da amfani, saboda a ƙarshe dai ba za ka iya ba da gudunmawa ba wurin sawa ko canzawa a kan wanda za a zaɓa matsayin shugaba. Wanda rashin wannan shugabancin nagari shi yasa muke cikin halin da muke ciki a yanzu. So a halin yanzu kira nake yi, ita Baiwa Foundation tana da wani tsari na wanda ya fi ƙarfi na. Ayyukan da muke yi muna kula da ɗorewa. Idan komi ya dawo a wurina ya zama ni ke cewa za a yi ko ba za a yi ba, a wani lokaci idan ba ni nan ba zai ci gaba ba. So daga cikin shugabannin Baiwa Foundation akwai wanda ake zaune a nan kuma sun ji wannan, kuma ni na ji akan muhimmancin wayar da kai. Na imani da cewa za mu yi nazarin shi da kuma dibin buƙatu haka da kuma yiwuwar wayar da kai akan wannan idan an dibe shi da shi da sauran wasu ayyuka masu muhimmanci.
Dakta, da ƙarshe, me saƙonka na ƙarshe gabaki ɗaya?
Saƙona na ƙarshe shine shugabanni su ji tsoron Allah. Talakawa su san ciwon kansu, su riƙa neman abin da ya dace wajen shugabanni. Maimakon tunanin buƙata ta kai, a nemi buƙata ta al'umma. Idan misali aka samu tsaro, to an samu buƙata ta al'umma. Idan aka samu ilimi, an samu buƙata ta al'umma. Idan aka samu lahiya, an samu buƙata ta al'umma. So talakawa su mayar ma wannan da hankali maimakon biyan buƙata ta kai. Idan aka samu wannan buƙata ta al'umma ta biya, to za ka ga cewa sauran abubuwa arziki na Allah ne, akwai kasuwa, akwai gona, akwai ayyuka da sauransu. So kowa zai samu abin da ya dace. Wannan shine saƙona na ƙarshe ga shugabanni da kuma al'umma baki ɗaya. Na gode.